Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuhu. To, yan uwa masu albarka, nan ita ce Jabalun Nur, wato wajen da ake ce masa Mahbatul Wahayi, wajen da wahayi ya fara saukawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau mun zo mu ziyara a cikin wannan safiya na watan Ramadan, wanda kuna kallo wato birnin garin Makka. Nan wai an fara hutu ne. Ana hawa wanda yana da matakala, suna cewa daga can banda wato hanya ne, wato a hakan an hauro an rage hanya. To wannan matakali da kuke gani, matakala, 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 wato ya kai matakala guda ɗai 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 har matakala 800, matakala kusan 800. Haka kullum manzan Allah yake zuwa. O, 1045. Ni na ce 800. Daga nan ne kuma matakalan ya fara. To al'umma, kuna gani, kullum Sayyidina Rasul sallallahu yakan taso ya zo shi, ya zo har wannan wajen domin ya shiga halwa a lokacin kafin ma annabta, wanda lokacin ba gari ba ne. Nan yanzu mun fara, wai mun hau zango na farko kenan, wanda moto ma ba ta iya yiwuwa ta hau nan sai in ta kai moto. To wannan insha Allah yanzu za mu ci gaba da hawa. Ga nan sai da Abul Fati, ga Shek Munir, ga sai Mal Abbas. Ainihin tun da na kula na ce goma in fito a haka. Sai dai Nazifi.
To kafin rana ta hasko mu je.
Wanda wato tafiya ne akalla, Shek Abul Fati, an ce ya kai kilomita nawa ne? Mita nawa kuke cewa?
Matattakala 1000. Matattakala 1000.
Sheikh Munir, ya kake wuce mu? Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zuwa, matakala 1040.
Lokacin da manzo Allah
Lokacin da Annabi yake hawa, wato shi sallallahu alaihi wasallama haka yake hawa, sallallahu alaihi wasallam, haka Annabi yake hawa nan. Annabi yana hawa nan ya tafi har manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duba garin Makka gaba ɗaya a kasan mu.
أول ما بدأ به رسول الله وحي الرؤيا.
صلى الله عليه وسلم.
Bismillah, bismillah sayyidina.
الصادقة، فكان لا يرى رؤيا إلا
Someone got sick here, bro. 100%.
Wato duk abin da za a gaya wa mutum ba zai gane ba har sai in ya hau ya ga irin wato matakala 1040. Haka Annabi Muhammad yake zuwa. Insha Allah. Wanda insha Allah muna hawa, ga Shek Munir ya huta, ya fara hawa sama ya huta. Kaga matakalan Allah, ba a hawa har sai an yi dabara, an yi hikima. Da yawa dai wanda suke hawa, da yawa wasu ba su zuwa da azumi. To mu ma bari mu ɗan huta. Amma mu wani irin ragwaye ne.
Wata mace na wuce can, wallahi ta samu wuri ta tsaya, sai nishi take, waccan tsohuwar.
Na na'am, tafaddal. Sai dai Nazifi.
Karwa kalla.
Ta'al, bismillah, ga Shek Munir.
Ba mu sai mun je kai.
Game da hawan nan, an ce matakala 800.
Ai matakala 1045 ne.
Na'am.
Daga farko zuwa aje matakala 1045.
Subhanallah.
Godiyar da muke wa Allah da bai sa hawa dutsen nan farali ne daga cikin farillan zuwa Makka.
A'a.
A hajji kuwa.
To ai abin da mutanen ka suke ta rubutawa kenan kake musu raddi. Suna so su ce shi kar ka ba kanka wahala, shi dai bai cikin sha'airul haji.
Ya mu soye walan ma kadai nan nusuka.
To ai su ma ba su fidda shi daga cikin Ba su fidda shi daga cikin, sun dai fidda shi daga cikin sha'airul haji.
hawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba wanda aka ranka lawa ya ce shi sun sha.
Wannan yana ƙara tabbatar maka da cewa sha'anin Annabi Muhammad sallallahu alaihi ba wasa bace, lamari ne na gaskiya. Nan wani kwazazzabo ne wanda duk Annabi yakan keto tun daga wancan manyan duwatsu da kuke hangowa. Haka da kuna hango su daga nisan gaske. Insha Allah yan uwa, ku kasance tare da mu har mu je mu kai ziyara ma shi Sayyidina Rasulullahi, ma wannan wajen da yake zuwa yake yin halwa, wanda yanzu a nan wasu da suka hauro sun kai zango, ya kai zango 5, wanda mu kuma yanzu haka zango na biyu kenan muka dakata.
Insha Allah. To alhamdulillah, duka dai.
Birnin Makka.
Ga
zango na biyu, ga Saidi Malam Nasir.
Wai ina muka zo zango na biyu? Mu ne kawai muka tsaya.
Tafaddal. Wai.
Wannan Wannan guri dutse ne wanda
Yo, an zo zangon ma.
Wai nan fa a kowane muka riga.
yake mai tarihi. Ga mu nan mun zo da sanyin safiya don mu je mu halarci mahabadil wahayi, wato gun da wahayi ya fara sauka. Babu shakka ba za ka rubuta tarihin musulunci ba ba tare da ambaton wannan guri ba. Tarihin musulunci ai ba zai rubutu ba gaba ɗaya.
Tarihi ba zai cika ba.